السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a lambar mu ta MTN. Wanda suke buƙatar magani za su tuntube mu ta text message, insha Allah za mu ce su kira. Allah shi datar da mu. Akwai wani ganye da yake taimaka ma musamman mata wanda suka haihu. Duk macen da ta haihu, wannan ganye zai taimake ta matuƙa gaya wajen taimakon jikinta, lafiyar jikinta da abin da ya shafi lafiyar nono na wanda yaro zai sha, shi ma ya ƙara samun kuzari da lafiya. Wannan ganye ma'arufi ne, sananne ne a ƙasar Hausa. Duk mutumin da ya taso a wannan ɓangare namu na arewacin Najeriya ya san wannan ganye kuma yana da amfani da dama. To amma yau za mu ba da shi ne akan wanda sababbin haihuwa. Za ki gyara jikinki da wannan ganye in kin haihu. Ganyen shine wato ganyen sabara. Ganyen sabara ana samun shi sai a dake shi, wato busasshen shi. Idan aka dake shi ganyen, sai a samu wato gero, garin gero, sai a haɗa shi da ganyen sabara. Misali, kin samu geronki, kin surfe, an yi miki gari, an sa kayan ƙanshi, abin da ya shafi citta da kanumfari. Sai a ɗebo wannan ganye shi ma a daka shi ya zama gari. To za ki ɗibi ganyen geron nan da aka daka da kuma ganyen sabara, za ki haɗa su, wato sai ki riƙa dama kunu da su. Zai gyara miki lafiyar jikinki na ɗaya, sannan kuma zai ba ƙara miki ruwan nono. Idan ya ƙara ruwan nono kuma zai ƙara miki lafiyar jiki. Duk wasu jijiyoyi da jini suke fita a jikinki domin kin haihu kuma kin zubar da jini a jikinki, to wannan ganye cikin yarda Allah zai ba da tagomashi gaya wajen dawo da wannan lafiyar jijiyoyi da ɓulɓular jini mai kyau da kuma nono a wanda yaro zai sha ya samu lafiya. Wannan shine ganyen da za a yi amfani da shi ga macen da ta haihu ta gyara kanta. Ganyen sabara, duk inda ka je a ƙasar Hausa, in ba ku da shi a shuke, to in aka je wajen masu sai da magani bai da wahala, ya fi komai sauƙi ganyen sabara. Muna fatan za a gwada. Wa'anda suka sani dama su can suna yi tun a da wuri. To amma mu mun ɗauki wani salo ne kamar na ƙyama, cewa baƙin magani kawai a riƙa ɗauka ana sha zai lalata kaza, zai lalata kaza. To wancan zamanin baya kenan. Yanzu wannan zamanin ana yin shi ne ala basiratan kuma cikin ilimi da yarda Allah. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada an gaya, a sanar da wasu masu gwada. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.